أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan yammaci ta Alhamis, 2 ga watan 3 ko 4, 2026, wanda yake daidai da 20 da ko kuma 13 ko 14, 14 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447. Kamar yadda muka saba, muna gabatar da karatu na musamman a wannan rana, karatu na tauhidi a cikin wannan littafi Tashilu Ta'limu Tauhid min Aqidatil A'immatil Arba, hanya mai sauƙi wajen karantar da tauhidi a mazahif na waɗannan malamai guda huɗu. Gabaninmu ci gaba da karatu, muna miƙa jaje da ta'aziyya ga 'yan uwanmu musulmai waɗanda suke jihar Filato ga abubuwan da yake faruwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo musu mafita. Waɗanda suka mutu sanadiyan waɗannan faɗa da ake yi da hayaniya, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa sun yi shahada. Allah ya ba da haƙuri wa majiɓantan al'amuransu. Sannan babban shawari da muke kira zuwa ga gwamnatin tarayya ga wannan abin da yake faruwa a jihar Filato, gaskiyar magana akwai sakaci na gwamnati. Don haka muna kira da gwamnatin tarayya, lallai lallai abin da yake faruwa a jihar Filato na tare mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, da afka ma waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, wasu ma sun zo wucewa ne, wasu kasuwa da su je, wasu uzurinsu ne ya kawo su, ba su ma san ana wani hayaniya ba, wasu ma ba su da alaƙa da Filato, a afka musu, a yayyanka su, wasu a ƙona su. Shawari da muke bayarwa wa shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗaya da mahukuntan Najeriya shine, wannan jiha idan har an ga babu maslaha wajen zamanta a haka, me zai hana a rarraba ta, a kacancana ta? Misali, wani yanki a kawo shi jihar Bauchi, wani yanki a bama Kaduna, wani yanki a bama Nasarawa. Wataƙila mahukunta na waɗannan jihohin za su iya control ɗin jiha ɗin. Amma abin da ake a Plateau ya jima, tun 90s ake waɗannan faɗa ɗin, shekara da shekaru ana abu ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Saboda akwai sakaci na 'yan siyasa na jihar Plateau. To ya kamata gaskiya a ɗauki mataki mai tsauri akan wannan matsala na kashe-kashe da ake yi ba dare ba rana. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshe wannan fitina. Sannan abu na gaba, abun takaici da muka gani a wannan abun da ya faru cikin kwanakin nan, shine samun wani yaro Bature ɗan ƙasar Amerika wanda ya zo har Najeriya kuma ya yi ƙoƙarin ingiza wutan fitina wajen ƙoƙarin haɗa faɗa tsakanin Musulmi da Kirista. Sannan bayan ya haɗa fitinan kuma ya fito yana zagin shugaban ƙasa. So ni abin da na sani shine, ko shugaban ƙasar Najeriya bai isa ya tafi American ya je ya zagi shugaban ƙasar American ba. Ballantana wani yaro ɗan shekara 30 ya taso daga ƙasansa ya zo wata ƙasa ya zagi shugaban ƙasan, ya masa rashin kunya. Yana warning ɗinsa. Kaga wannan gaskiyar magana abun kunya ne. Duk wani matashi ɗan Najeriya idan ya ga abun sai ya ji zafi, ransa sai ya ɓaci. Ba wanda ya sai ko Nijar, ko Nijar bara ka je, na rantse da Allah, bata kai Najeriya girma ba. Bara ka je Nijar ka zagi Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ka ci masa mutunci kuma ka wuce ka tafi lafiya ba, ba zai yiwu ba. Amma mu ƙasar mu a zagi shugaban ƙasa a ƙasarsa, kuma ya hau jirgi ya tafi abinsa bayan ya haɗa fitina kuma ba a kama shi ba. To Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli ɗin. Don haka mu nasiha da muke yi shine lallai mahukunta su sani duk jini da aka zubar Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye su, duk dukiya da aka yi asaransa Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye su. Don haka dole su ɗauki mataki mai kyau akan wannan rikici na jihar Filato. Wataƙila Allah Maɗaukakin Sarki ya duba niyyansu ya kawo ƙarshen matsala ɗin. Idan mahukuntan ba za su iya ba, akwai hanyoyi da gwamnatin tarayya take da shi kala-kala. Tana da daman ta cire gwamnan ta kawo soja ta saka a wajen saboda a samu tsaro. Idan hakan ba zai yiwu ba, a raba jiha, a kacancana ta kamar yadda muka faɗa, a kai wani yanki Bauchi, wani yanki Nasarawa, wani yanki Filato, wani yanki Kaduna, a kashe jihan gaba ɗaya haƙura da ita in dai ba za su iya zama lafiya ba. Ba jihan da ba Kirista kuma ba jihan da ba Musulmi. Amma su kaɗai ne kullum fitina. Da ma fitinan idan ya taso suna tsayuwa akan iya su 'yan jihan Filato ne mana. Amma idan fitinan ya taso, ka taso daga Abuja da ka zo Bauchi, a kama ka a yanka ka. Mutum ya taso daga Bauchi zai je Abuja, a tare shi a yanka shi, a ƙona shi, bai san hawa ba bai san sauka ba. Wasu 'yan iska, 'yan giya, waɗanda ba su san abin da suke yi ba, mahaukata ba su da amfani, su kashe mutum a banza. Don haka mahukuntan Najeriya, gaskiya wannan ƙalubale ne akan ku wallahi. A ce hanya guda ɗaya ta zama fitina wa mutane, duk wanda zai wuce hanyar Filato yana cikin ɗarɗar, yana addu'a Allah ya sa ya wuce lafiya, kuma hanyar kenan sai an bi a je Abuja. Idan ka taso daga nan Bauchi ko ka taso daga Borno North East, dole sai ka bi wannan hanyar. Don haka mahukunta ya kamata gaskiya ku ji tsoron Allah kuma ku sa ido akan wannan matsala, ku ɗauki matakin da ya dace. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su daman ɗaukan matakin da ya dace. Fasali da za mu tashi a yau, Malam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, su'al tambaya, iza qila laka hal yajuzu al-qawlu bi wahdati al-adyani? Shin ya halatta mutum yayi furci da haɗaka ta addinai, cewa addinanmu guda biyu, abin da ake ce masa interfaith da Turanci, haɗaka ta addini, Musulmi da Kirista ya haɗu su yi addini tare, ya halatta? Ko Musulmi da Bayahude su haɗu suna addini tare, wannan ya sassauta ma wannan, wannan ya sassauta ma wannan, ya halatta ko bai halatta ba? Mala ya ce jawab ansa, fala yajuzu hadha alqawlu li'anna ad-din al-islam kamilun. Wannan maganan bai halatta ba, ka ce wai addinanmu guda biyu. A addini a wajen Allah guda ɗaya ne, shine Musulunci. Babu wani addini bayan addinin Musulunci. Duk wanda ya ce addinanmu guda biyun nan, to imaninsa akwai tambaya, saboda yana da wahadatul aqida ta wahadatul adiyan, aqida ta hada addinai waje ɗaya, alhali addinin Musulunci guda ɗaya ne, inna dina inda Allahil Islam. Don haka mala ya ce fala yajuzu hadha alqawl li'anna ad-din al-islam kamilun, addinin Musulunci ya cika. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah da yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau Allah ya ce na cika muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika ni'imar da na yi akan ku, wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yadda Musulunci ya zamo shine addini na. Don haka shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ja layi cewa duk wanda ya wani addini in dai ba addinin Musulunci ba ne, babu wani abin da Allah zai bashi, baya da rabo a lahira. Fala yahtaju an yudumma ilayhi dinun fi tashri'i amri min umurin, li'anna Allah ta'ala la yaqbalu dinan siwahu, wa dalilu ala dhalika qawluhu ta'ala. Mala ya ce fala yahtaju an yudimma ilayhi dinun, don haka baya halatta a haɗa wani addini da addinin Musulunci. Ka ce wai za ka haɗa wani addini da addinin Musulunci a yi tare, ko kuma ana haɗaka tare fi tashri'in, wajen shar'antawa, min umurin, na wani al'amari na addinin musulunci, ka haɗa su ka gwama su waje ɗaya. La'anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, la yaqbalu dinan siwahu, Allah baya karɓan wani addini in ba na musulunci ba. Wa dalilu ala dhalika qawluhu ta'ala, dalili akan haka shine faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa: wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riki wata addini wanda ba ta musulunci ba, Allah ya ce falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa daga gare shi ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma ranar lahira yana daga cikin masu hasara. Don haka babban hasara ne ranar lahira mutum ya tashi ba musulunci yake yi ba. Kisa da muka bayar na Abu Ɗalibi, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tabbatar da haka. Duk da alaƙansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma bai sa Allah maɗaukakin sarki ya sassauta masa ba. Dalili ko shine bai mutu a musulunci ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara cewa: wallazi nafsi biyadihi ma sami'a bi min hadhihi al-umma yahudiyyun aw nasraniyyun wa lam yu'min bi illa dakhala an-nara, rawahu Muslim. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani mutum guda cikin Bayahude, cikin Yahudawa ko Nasara, wanda zai samu saƙon wannan addini nawa amma bai yi imani da shi ba, manzon Allah ya ce face ya shiga wuta. Don haka duk wanda ya mutu ba a musulunci ba, mai sunansa? Ɗan wuta. Wanda ya mutu yana addinin Kiristanci ɗan wuta ne. Wanda ya mutu yana addinin Yahudanci ɗan ina ne? Ɗan wuta ne. Don haka ba wani addinin da Allah yake karɓa sai wani addini? Sai addinin musulunci. Don haka idan kana so ka samu aljanna, ka yi riƙo da addinin musulunci. Duk wani addini da mutum zai practicing ɗinsa, in dai ba addinin Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallama, idan ya mutu, ko da yana kyauta, ko da yana sadaka, ko da yana sadar da zumunci, Allah maɗaukacin sarki ba zai bashi aljanna ba, sai dai Allah ya ƙara masa buɗi a cikin kasuwancinsa, ko Allah ya ƙara masa wadata a cikin harkokinsa, ko Allah ya ƙara masa lafiya. Amma maganan Allah ya bashi aljanna, Allah baya ba da aljanna sai ma wane? Sai ma mai imani. Ina fata ana fahimta. Malam ya ce su'al, tambaya: fa idza qila laka ma arkanul iman, idan aka ce maka menene rukunai na imani, jawab, ansa, faqul arkanul imanu sitta. Gabanin mu wuce maganan Interfaith, Interfaith kamar yadda muka sani ƙungiya ce a Najeriya wacce take ta jima tana gwagwarmaya cewa ya da a gwama addinin Kiristanci da addinin Musulunci, ya da ana tafiya tare ana wa'azi, ya da na tafiya fasto yayi wa'azi, malami ya tashi yayi wa'azi. Shugaban Interfaith a Najeriya shine wani malami da ake ce masa Nura Khalid. Shi Malam Nura Khalid abin da yake da fahimta shine aje ana wa'azi, fasto ya tashi yayi wa'azi, sai malami yayi ta'aliki ko limami yayi ta'aliki. Ammar, zauna mu. Malami yayi wa'azi, fasto yayi ta'aliki, ko fasto yayi wa'azi, malami yayi ta'aliki. Wannan yana daga cikin aƙida ta Interfaith wanda addinin musulunci ya haramta. Don haka a musulunci Allah bai hana ku ba ku yi mu'amala da maƙwabtanku waɗanda ba musulmai ba. Idan kana da maƙwabci Kirista, ya halatta ka yi mu'amala mai kyau da shi, ya halatta ka kyautata masa zamantakewa idan baya yaƙanka, baya cutar da kai, ya halatta ka zauna lafiya da shi, ya halatta ka ɗauki abinci ka bashi in baya da shi, ya halatta in ya baka kai ma ka ci. Amma idan aka zo wajen ibada, bara a zo ana taron addinin su kai ka je ka shiga ba. Ranar Christmas bari ka ce to bari ka sa kaya sai ka je coci saboda ka taya su murna ba. Kana da aboki Kirista, to ranar Christmas baran je coci in taya su murna, a'a, bai halatta ba. Kana da aboki ko kuma ranar sallah shi ma ya ce bari ya tashi, kamar yadda su Nura Khalid suke yi. Ranar sallah su kawo ziyara musulmai su taya su hidima na addini. Ranar Kirsimas su ma su je su taya su hidima na addini, wannan bai halatta ba. Amma ya halatta ku yi mu'amala, ku yi kyakkyawan zamantakewa, ku zauna lafiya da su. Ya halatta a yi mitin akan abin da ya shafi zaman lafiya, Ya halatta a yi mitin akan abin da ya shafi zamantakewa, ya halatta a yi mitin akan abin da ya shafi ci gaba na society, samun hanyar ruwa, tituna da abubuwan da ya shafi al'umma. Amma duk abin da ya shafi addini ba a gwama shi da wani addini, ba a haɗa addini da wani addini. Ina fata ana fahimta. Don haka addinin Musulunci a wajen Allah shine addini guda ɗaya. Kada ka sake wani ya ruɗe ka, ya nuna ma cewa abun duk ɗaya ne, lalume ake a duhu, kamar yadda 'yan siyasa suke yi. Eh, wannan yaron zauna mana, kuna mana surutu. Kamar yadda 'yan siyasa suke faɗa cewa addinanmu guda biyun nan, da aka ji ɗan siyasa dai yi magana dai ce waɗannan addinanmu guda biyun, a addini a wajen Allah guda ɗaya ne. Ina fata ana fahimta. Ba laifi ba ne ka yi mu'amala da su in kai shugaba ne ɗan siyasa, ba laifi ba ne ka kai musu titi, ba laifi ba ne ka gina musu asibiti, amma duk abin da ya shafi addini, kar ka je ka ce da ka shiga ka yi wani abu na addinin su. Ko ka ga gwamna ya je ya miƙa kansa, fasto yana shafa masa na masa addu'a. Wannan haramun ne. Ko ka ga fasto shi ma, gwamna ya je ya cire hulansa shi ma a coci, shi ma ana rawa da shi, wannan haramun ne. Amma ya halatta ya kai musu titi, ya kai musu asibiti, ya yi kyakkyawan zamantakewa da su. Mala ya ce, su'al tambaya, fa iza qila laka ma arkanul iman. Idan aka ce maka menene rukunan imani? Jawab ansa, fa qul arkanul imani sittatun wa hiya an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. ولا يتم إيمان أحد إلا إذا آمن بها جميعا على وجه الذي دل عليه الكتاب كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Malam ya ce fa kace arkanul imani sitta, rukunan imani guda shida ne. Na farko, an tu'mina billah, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, kai imani da mala'ikunsa, wa kutubihi, kai imani da littattafansa, wa rusulihi, kai imani da manzanninsa, wa bil yawmil akhir, kai imani da ranan ƙarshe, wa tu'mina bil qadari, kai imani da qaddara, khairihi, alherinsa, wa sharrihi, da sharrinsa, min Allah ta'ala, ka yadda cewa daga Allah ne. Wato imani ba kawai faɗansa ba ne a baki. Akwai abubuwan da ake so duk wanda ya imani da Allah ya ƙudurce su a zuciyansa. Bayan ka imani da Allah, to imanin yana da wasu rukunai, wasu pillars da dole sai ka yarda da su gabanin imanin ka ya cika. Imani na farko, kai, ku dawo ta nan. Imani na farko shine ka yarda da Allah shi kansa, cewa shi kaɗai yake, baya da abokin tarayya, sannan yana sama, ya daidaita a sama, ya fi ƙarfin kowa, shine mai mulki, duk wani sharuɗa, duk wasu siffofi da sunaye nashi ka yarda da su. Abu na biyu, yadda da mala'ikunsa. Dole ka yadda akwai wasu halittu da Allah ya halicce su daga haske, sunansu mala'iku. Waɗannan mala'iku suna da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Suna da yawa waɗannan mala'iku. Daga cikinsu akwai mala'ika Jibrilu, akwai mala'ika Israfil, akwai malakul maut, akwai Ridwan, suna da yawa mala'iku, amma Allah ya faɗa sunayen wasu daga cikinsu. Daga cikin mala'iku akwai shugaba, waye shugaban mala'iku? Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Shugabansu shine mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Bayan ka yi imani da mala'iku, dole ka yarda da littattafai da Allah ya saukar duka. Littattafan da Allah ya saukar akwai, waye da ya kirgo mu littattafan da Allah ya saukar? Eh? Jamil ya ce Injila, sai wanne? Attaura, Jamil, Zabura, Alƙur'an, guda huɗu, sai wanne? Suhufi Ibrahim, sai wanne? Eh? So waɗannan littattafai da Allah ya lissafo su duka, irin su Attaura, littafin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Irin su Injila, littafin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, irin su Alƙur'ani, littafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina fata ana fahimta. Da irin su Suhufi Ibrahim, an san Suhufi Ibrahim ko? Da duk wani littafi da Allah ya saukar, wanda ya faɗa da ma wanda bai bamu labari ba, dole ka yadda da shi, dole ka imani da shi. Kar ka ce a kai musulmi iya Qur'ani ka yadda da shi, ba ka yadda da Bible ba. Al Bible shi ma littafin Allah ne, duk da cewa an caccanja wasu abubuwa daga ciki, amma shi ma sauƙaƙƙe ne daga Allah. Haka Attaura shi ma littafin Allah ne, sauƙaƙƙe daga Allah, sai dai an caccanja wasu abubuwa daga ciki, amma mun yarda cewa littafin Allah ne. Abu na gaba, dole ka yarda da manzannin Allah, cewa manzannin nan gaba ɗayansu, akwai manzannin da Allah ya saukar da su gaba ɗaya 1424 da wani abu, dukansu gaba ɗayansu dole ka yi imani cewa manzannin Allah ne. Ina fata ana fahimta. Kar ka ƙaryata kowanne daga ciki. Me yasa Kiristoci suka zamo arna? Eh, ba sallah ba. Waye ya sani me yasa Kiristoci suka zamo arna bayan sun yarda da manzanni gaba ɗaya, guda ɗaya ne ba su yarda da shi ba? Me yasa suka zamo arna? Saboda akwai annabi guda ɗaya da suka ce ba su yarda da shi ba. Shine waye? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun yarda da annabawa gaba ɗaya, amma banda Annabi Muhammad. To kai ma idan ka ce ka yarda da annabawa duka amma baka yarda da Annabi Muhammadu ba, kai musulmi ne? Idan ka ce ka yarda da annabawa duka baka yarda da Annabi Isa ba, kai musulmi ne? In ka ce ka yarda da annabawa duka baka yarda da Annabi Isa ba, kai musulmi ne? Ko Annabi Ibrahim ko wani cikin annabawa? Dole kai imani da annabawan gaba ɗaya. Ina fata ana fahimta. Don haka dole kuma kai imani da ranar ƙarshe, kai imani cewa akwai wani rana da za a zo a yi tashin kiyama. A ranan kowa za a yi busa cikin ƙaho ya fito a ƙabarinsa, da Allah dai hisabi. Manzo Allah ya ce hatta rago mai ƙaho wanda ya tunkuɗi mara ƙaho sai an sa shi ya rama, shi ma da a sa masa ƙaho a ce ya rama. Duk wani yaron da ya buge wani ya ci zalinsa, shi ma da a ce ya rama. Duk wanda ka zubar masa da jini, shi ma za a ce ya rama. Duk wanda ka ji masa ciwo, da a ce ya rama. Duk yaron da ka wanke shi da mari a duniya kana ganin ka ci banza, shi ma da a ce ya rama. Don haka a ranan babu zalunci, duk wanda ya cuce wani sai an rama. Wanda ya saci kuɗin wani ko ya saci takalmin wani ko ya saci wayar wani, sai an maida masa, sai an kwashi ladansa an biya da shi, a kwashi sallansa a biya da shi. Don haka wa tu'minu bil qadari, akwai kuma imani da ƙaddara, khairihi wa sharrihi, alherinsa da sharrinsa. Imani da ƙaddara shine idan wani abu ya same ka mummuna, alheri kai, afwan, misali ka samu kuɗi ko ka samu daman gina gida, ko Allah ya azurta ka da mota, ko Allah ya azurta ka da aiki, ko wani abu na ci gaban rayuwanka, to ka kaddara cewa Allah ne ya kaddara maka, sai ka gode masa. Haka kuma idan Allah ya jarabce ka ka rasa wani abu, ɗanka ne ya rasu, dukiyanka ne aka ƙwace maka, kuɗinka ne ya faɗi, rashin lafiya kai, ko ma wani iri ne, ka kaddara cewa Allah ne ya jarabce ka. Shine dole ka yi imani da kaddara, da alherinsa da kuma sharrinsa. Ina fata ana fahimta. Duk wanda bai yarda da kaddara ba, ba musulmi ba ne. Idan ka yarda da abubuwan nan duka amma baka yarda da kaddara ba, ka san akwai wanda daga an ce masa babansa ya rasu sai ka ga ya yanki jiki ya faɗi, wai ya suma. Saboda menene? Saboda bai sa ma ransa cewa Allah zai iya jarabtansa ba. Ko matarsa ta rasu, shikenan sai ya faɗi ya suma, ko shi ma yanki jiki ya faɗi ya mutu. To imani da kaddara, dole ka sa ma ranka wata rana Allah zai jarabce ka. Idan Allah ya ga dama, ɗan da ya baka sai ya karɓa, in ya ga dama matar da ya baka ya karɓa, kai kanka ma wata rana sai ya karɓe ka. In ya ga dama ya sa ma rashin lafiya, in ya ga dama kai asaran dukiya. Allah ka mana jaraba da za mu iya ci. Don haka al'imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, dole kai imani da kaddara, alherinsa da sharrinsa. Almuhimmu shine imani yana da rukunai, kuma daga cikin rukunansa akwai abubuwan da muka lissafo ɗin nan. Imanin kan baya cika sai ka yadda da waɗannan abubuwa da muka lissafo na arkanul imanin.
Don haka ina ganin yau ban fara karatu da wuri ba, lokaci yayi, za mu dakata a nan insha Allahu. Sati mai zuwa da mu ci gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasani.